Allah ya hore wa yake da dama, wanda Allah ya hore wa yake da dama da za a iya samun mana da guri inda za a faɗaɗa wannan makaranta, muna murna, muna farin ciki, muna maraba da shi. Wanda kuma Allah ya sa zai iya ba mu aro kamar yadda sa su Alhaji Haya suka yi, suka ba da zauren amin shagunan gidajensu, to shi ma a shirye muke domin yaran mu su ci gaba da samun karatu. A gurguje, a madadin shugabannin wannan makaranta, a madadin waɗanda suka assasa wannan makaranta da waɗanda suke ɗawainiya da wannan makaranta, ina yi wa dukkanin waɗanda suka zo wannan wuri maraba. Allah ya sa wannan tafiya da suka yi ya zama dalilin samun rahama wajen Ubangiji. Allah ya sa Allah ya kalli taruwar mu a nan gurin ya sanya wannan albarka, ya sanya mu dukkanin mu cikin
Ba za su ce nan za su
Allah ya sa wannan taruwar da muka yi da zuwa nan gurin da muka yi ya zama dalilin samun rahamar malamanku da iyayenku. Allah ya gafarta kurakuranku. Muna yi wa kowa murna a barka da zuwa, kuma muna godiya domin kashi 7 ɗin nan ba mu taɓa samun lokacin da muka gayyaci mutane ba su zo. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jawabi daga Alhaji Abdullahi Sani, jagora a wannan makaranta.
Abu da yake tara a
Masallacin mu farin masallaci, sannan kuma da dattijo, saurayi, yaro, babba a cikin wannan unguwa tamu. Allah ya saka masa da alkhairi. Na'am. To, abu na gaba, saboda lokaci, Allah a yi haƙuri, yanzu ƙarfe 11:30. Insha Allah za mu kuma za mu cimma lokaci Allah ya yarda. Waɗanda suka zo bakin mu da waɗanda muka ambaci sunansu da waɗanda ba mu ambaci sunansu ba, dukkanin su ne musu barka da zuwa. Haƙuri, kowa sunansa yana nan a rubuce, amma dalilin lokaci ya sanya ba za mu iya kiran sunan ba. Muna wa kowa barka da zuwa. Kowa ya zo nan saboda dalili ɗaya ya zo, saboda ƙaunar Alƙur'ani ya zo. Ubangiji Allah ka haɗa mu a cikin Alƙur'ani, Allah ka sanya Alƙur'ani ya zama ya cece mu a ranar lahira, Allah ka sanya Alƙur'ani ya mana shaida ta cewa muna karanta shi. Ubangiji Allah ka sanya mu shiga aljanna tare da manzo sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyu na gaba shine mun ji jawabi daga wajen malamanmu, ɗaya malamin malam.